Duk wanda ya kai ya zai iya yin azumin watan Ramadana, inda zai yi cikakke kwana 30 ko kwana 29, to shikenan shi ma wancan sitta Shawwal ya hau kansa. Sitta Shawwal shine azumin da ake yi na kwana 6 a watan Shawwal bayan an gama azumin watan Ramadan. To shikenan, idan watan Shawwal ya kama, watan sallah karama, to shi ma an umarci musulmi da ya azumi ya samu shi ma ya sake yin wasu azumin na kwana 6, ko a jere ko kuma ɗaiɗaiku, kafin watan da ya gama. Ma'ana, idan ka yi sallah ka sha ruwa bayan azumi, ka yi sallah yau, gobe, jibi, bayan kwana 3 ka iya ci gaba da azumin, wato sitti Shawwal. Wannan shi ake cewa sitti Shawwal, azumi ne da ake yi na tsawon kwana 6, ko ka yi su a jere ɗaya bayan ɗaya kwana 6, ko kuma ka yi ɗaya yau ka huta, gobe ka sake haka gama, ko kuma ka yi guda biyu ka huta, ko ka yi guda uku ka huta, ka sake ɗaukan guda uku ka huta. Duk yanda kai wannan duk ya halatta. Ma'anar yinsa shine shi ma sunna ce ta manzon Allah wanda ya umarni da shi, yake cewa, yake kwaɗaitarwa, kai ba umarni bai, kwaɗaitar da cewa ayi wannan azumi, cewa idan saboda hadisi ya tabbata shi ma an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ramadana wa atba'ahu bi sittin min Shawwal fa ka'annama sama dahara. Wanda duk ya azumin watan Ramadan, to kuma daga baya bi shi da azumin sitti Shawwal, wato kwana 6 a watan Shawwal, idan ya wannan azumin kamar yayi azumin shekara guda, kamar yayi azumin zamani guda, shine shekara guda. Dalili na magana shekara guda ɗin nan shine shi ma ya tabbata a cikin hadisai da suka tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya yi azumi na Ramadan, kowane azumi ɗaya daidai yake da azumin kwana 10. Idan kai azumi kwana 30 ka azumci watan Ramadan, kana da azumin kwana 300 kenan a shekara. Kwana 300 a shekara, wata 12, ka samu azumin wata 10, kaga saura wata 2 kawai ya rage maka. To shine idan ka shiga watan Shawwal shi ma kai azumin kwana 6, Ubangiji dai saboda rahamarsa da luɗufinsa zai ci gaba da baka ladan kwana 10 10, shi ma kamar yadda a watan Ramadan shi ma ya baka wannan kwana shidan, 10 sau 6 kaga kwana 60 kenan. Idan ka hada da wancan kwana 300 ya zama kwana 360, wana kaga wata 12 kenan. Shine dalilin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka annama samar da har kamar mutum ya azumin shekara guda ne ladan da za a bashi.
Ina masu cewa za a iya yin azumin shida a cikin wani watan da ba Shawwal ba?
Ba gaskiya ba ne. Gaskiya mafi yawan dai sahihai dalilai da suka yi magana akan Shawwal suke nufi. Ko da wani uzuri ne ya tsare kai hana ka yin wannan, ai ba ce maka wajibi ba, dama ai sunna ce, kwaɗaitarwa akai, amma ba a ce ma kuma wai a'a, bayan baka samu ka yi a Shawwal ba kuma ka je ka yi a Zulqa'ida ko a Zulhijja. Wannan ba haka ba ne.
Su waye da waye ya hau kansu shi azumin Shawwal ake so a yi?
Duk wanda ya kai ya zai iya yin azumin watan Ramadana, inda zai yi cikakke kwana 30 ko kwana 29, to shikenan shi ma wancan sitta Shawwal ya hau kansa. Ko kuma ko da a'a wani uzuri ya sa ba zai iya azumin watan Ramadana kwana 60 ba, ai kwana 30 ba, wata guda din ba, wataƙila ko tafiya ko rashin lafiya ko wani uzuri ya tsare shi, to shikenan iya azumi 10 kawai ko azumi 20, kaga ana bin sa rago ba shi kan azumi na farilla. To shikenan shi ma ba a hana shi azumin watan Shawwal ba, na sitti Shawwal nan zai iya yin sa, sannan kuma daga baya sai zai cika waɗannan wato wanda ake bin sa bashi. Saboda haka duk wanda dai zai iya yin azumin watan Ramadan cikakke, to zai iya yin shi ma wannan na sitti Shawwal.